A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu mai taken Sayyida Zahra salamullahi alaiha abar koyi ce ga matan wannan duniya. To a cikin shirin namu, idan kuna bibiyar mu, muna tare da ita Malama Hauwa Suleiman. Malama Hauwa, ayo masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, idan har kuna biye da mu daga farkon shirinmu zuwa har ga wannan zama kenan, muna tattaunawa ne bisa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kun ji dai yadda abubuwa suka gabata, yadda ita wannan Sayyida Zahra aka shigo kai cikin shirin nata a wancan jalasar kenan dangane da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Daman da yake shine sunan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, shine taken shirin namu, wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha abar koyi ce ga wannan matan duniyan nan baki ɗaya. To malama, idan ba mu manta ba, a wancan jalasosin da mun miki tambayoyi, to yanzu ne za mu taho zuwa kan shirin namu wanda yake da taken ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ɗin. To shin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha abar koyi ce ga matan wannan zamanin, ko kuma kawai ta ta'allaki ne kawai ga matan zamaninta na wancan lokacin kenan wanda suka yi zamani?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa bisiril mustawda'i fiha bi adadi ma ahata bihi ilmuk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau wato kamar dai a yadda ya gabata a ɗan a zaman makin da ya gabata dangane da yadda muka ji al'amura ɗin har muka tsinci matsayin yauwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Kan Na'am.
Sannan muka ji maganganu daga imamai alaihimussalam dangane da ita Sayyida ɗin, wanda yake tabbatar mana cewa ita Sayyida salamullahi alaiha abar koyi ce ga mata na wannan duniya ɗin. Har ma idan muka duba za mu ga cewa kamar yadda muka ɗan tsokaci dangane da cewa me yasa aka ce ga matan wannan duniya ko kuma a ce ga wannan duniya ɗin, muka shi ma mun yi ishara a kai. Sannan kuma dangane da batun hikimar Allah Ta'ala da muka ce kamar yadda yake shi Hakim ne, mai hikima ne, ba ya halicci mutum da wannan matsayi da sauransu ɗin kawai bai da wani hadafi a ciki ba, face yana da wani hadafi kuma ya bayyana mana shi, sannan kuma ya ba mu adres ɗin yadda za mu yi mu isa ga wannan hadafi ɗin. Kamar yadda muka ji har muka iso ga jin cewa shine Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce tsani ɗin da za ta zama ta isar da mu ga wannan halitta, wannan hadafi ɗin na halitta ɗin kenan.
Na'am.
Wanda yake duk da Allah Ta'ala ya bayyana mana cewa ga su nan kamar yadda manzo ya bayyana mana, to amma kuma ita Sayyida wace irin rawa ta taka duk da ba a ambato ta a cikin cewa waɗannan 12n da za su shiryar da al'umma ko su ne tsani ba, amma wace rawa ta taka wanda yake har ya zama su ma suke nuna cewa su ne ita ce tsanin su zuwa ga wannan hadafin halitta ɗin. Tunda kamar yadda muka sani mu mutane halittu ne, ko mu ce halitta ce daga cikin halittun Allah Ta'ala, haka nan su ma wa'yannan da aka sa mana ɗin tsani zuwa ga isa ga wannan hadafin halitta ɗin, su ma halitta ce daga cikin halittun Allah Ta'ala.
Na'am.
To saboda haka su ma ba wai kawai wannan matsayin tsanin suke da shi ba.
Na'am.
A'a, su ma suna ɓangarensu da Ubangijinsu kuma mahaliccinsu, su ma to akwai wazifofi da kuma alaƙa tsakaninsu wanda yake wannan zaɓinsu da Allah Ta'ala ma ya sanya su a maimakon tsani da kalifofinsa a wannan duniya ɗin ga mutane, ba kawai wai ya taƙaita da cewa Allah Ta'ala ne ya ga dama Sai ya zaɓe su ba. A'a, su ma akwai rawar da suka taka wanda yake har suka kai ga matsayin da Allah Ta'ala ɗin ya ba su wannan aiki mai girma ɗin.
Na'am.
To a duk da haka sai muka ji cewa su ma suna nuna mana cewa Sayyida Fatima salamullahi alaiha ita ce tsanin su zuwa ga Allah Ta'ala. To ina kuma ga mu mata na wannan duniya ɗin, ba ma mata ba, mu ce ina ma ga mutanen wannan duniya, ko kuma in ce mutanen da suke matsayinsu bai kai na wa'annan imamai ma'asumai ba.
Na'am. Na'am.
Wanda yake har ma muka nuna cewa idan da a ce Allah Ta'ala bai halicci mace ko kuma abun koyi da nau'i na mace ba, to matan duniya suna da hujja akan Allah Ta'ala akan cewa bai kawo musu abun koyi da irin halittarsu ba, wanda yake a kowane janibin rayuwarsu za su iya dubi gare ta su koyi yadda za su yi aiki ko za su rayu.
Su koyi halayyarta. Na'am.
Na'am, amma saboda Allah Ta'ala dama ya shi mai hikima ne, ba abin da yake face da hikima a ciki, sannan kuma shi adali ne, bai bar abin haka ba, haka kuma ta ɓangare guda Allah Ta'ala kamar yadda yake ce mana baya kama mutum da laifi har sai ya cika masa hujja. To saboda haka Allah ya gama gaba ɗaya sai sanya mana abun koyi da irin nau'in halittar mu, wanda yake ta kowane janibi in muka duba za mu hasko aiki ko kuma za mu koyi irin yadda za mu yi aiki na wannan bauta da Allah Ta'ala yake buƙata.
Na'am. Na'am.
To saboda haka za mu ga cewa da dukkanin wannan bayanai da ya gabata, kamar yadda malamai suka, ko in ce kamar yadda addininmu ya kawo mana, sannan malamai suka bayyana mana, za mu ga cewa to ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha mizani ce ta aikin bayi. Saboda me? Saboda yanzu ta kowane ɓangare mace, kama daga in ta zo zamantakewan iyali ne misali, kuma in muka zo zamantakewanta da iyayenta ne, tana da abun koyi da za ta koma gare shi ta duba ta ga yaya za ta yi aikinta. Shin aikin da take yi yanzu ko kuma rayuwarta, mu'amalarta da iyayenta daidai ne yadda Allah Ta'ala yake buƙata, ko kuma a'a ba ta yin sa daidai?
Na'am.
Inda take yi daidai ta samu tambari, daidai ne wannan, sai ta riƙi kayanta. Inda take da kuskure sai ta gyara.
Na'am. Sai ta gyara.
To ashe nan ta zama mata mizani, ta zama mata abin shakkasewa, ta zama mata abin fayyacewa a aikinta.
Na'am.
Hakanan ba aiki kaɗai ba, hatta abin da ya kama tunani ne da sauransu da duk wani janibi. Kamar yadda muka sani, shi ibada, ko in ce ita ibada ɗin, bata taƙaita da kawai aiki a waje ba, hatta a tunani da sauransu duk ta haɗa ibada ɗin. To saboda haka ita Sayyida Zahra ta kowane janibi a mizani ce ko abun magwajin aiki ce ko kuma abun koyi ce ga su mata ɗin.
Na'am.
To haka ne kamar tambayar da kuka yi cewa shin ita Sayyida Zahra ɗin ta kasance abun koyi ga matan zamaninta ne? Saboda ai a lokacin ta rayu da su, suka ganta, sannan suka ga irin rayuwar da ta yi, sannan duk irin yadda suke ko kuma a kowane ɓangare suke neman abun koyi da su koma gare ta su ga yaya ta kasance. Amma matan yanzu fa Sayyida Zahra ba ta tsakaninmu, wato ba ta cikinmu, ba ta raye a irin wannan rayuwa da muke yi, bare har mu je mu ga yaya ta rayu, bare har mu je mu in ma ba mu ga rayuwarta, ko kuma in ce in ma ba mu ga wannan ɓangare ɗin ya aikinta yake ba, mu je mu tambaye ta ta mana bayani.
Na'am.
To zai iya wannan zai zama ya taƙaita da cewa a wannan zamanin ne kawai, wato matan zamaninta, ko kuma har zamanin yanzu har kiyama ta tsaya, kamar yadda manzo ya ce mana abin koyi ɗin nan su 12 ne. To amsa dai akan wannan tambaya ɗin shine in muka duba, ko in ce in za mu dube ga shi addini ɗin, me ya ce mana dangane da ita wannan tambaya ɗin, za mu ga cewa ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha bata kasance ko kuma bata taƙaita da matan zamaninta ba, wato bata kasance abun koyi ga matan da ta rayu tare da su a wannan duniyar ba kawai.
Na'am.
A'a, har ma zuwa ƙiyama ta tsaya ta kasance abun koyi ne ga mata da za su rayu a wannan duniya ɗin.
Na'am.
Saboda me zai nuna mana dangane da haka? Da mu ga, ko kuma in ce abin da zai kawo mana tambayan nan ai shine cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha yanzu ba ta cikin mu, ba ma tare da ita a wannan rayuwa ta zahiri da muke ta wannan duniya ɗin.
Na'am.
To amma a mahanga ta Alƙur'ani mai girma, in muka duba Alƙur'ani me yake nufi da ma'anar rayuwa in aka ce mutum yana raye ko baya raye?
Alƙur'ani me yake nuna mana? Cewa rayuwa ta haƙiƙa wacce ake nufi, wacce Allah Ta'ala yake nufi da ita, wacce take ita ce rayuwa, wacce rayuwa ce Allah Ta'ala yake nuna mana? To in muka duba Alƙur'ani mai girma yana nuna mana cewa rayuwa ta haƙiƙa wacce ake nufi da rayuwa wanda yake har za mu ce kenan za mu duba mu kalli abun koyi ko mu riƙe tsani wanda zai kai mu zuwa ga Allah Ta'ala, ba yana nufin rayuwa ta wannan zahiri ta wannan duniyar ba ne, ta tajammulat, ta komai abin da muke kallon shi a zahiri ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda ai za mu ga da dama daga ayoyi da dama Alƙur'ani mai girma sukan naƙalto ko kuma in ce sukan yi bayanin cewa waɗansu nau'in mutane ko kuma waɗansu, ko kuma mu ce mutane masu siffofi kaza da kaza da kaza suna raye a duniyan nan, gashi muna rayuwa da su tare, amma Alƙur'ani ya kira su da cewa matattu ne, ba rayayyu ba.
Matattu ne.
Kenan me yake nufi?
Na'am.
Abin nufi rayuwa ba rayuwa ta haƙiƙa suke yi ba, wanda yake sakamakon gafalarsu da wannan duniya ɗin.
Na'am. Ya'ani dai rayuwar tasu dai kamar ta dabbobi.
Yauwa, to ma iya cewa ba rayuwa ta haƙiƙa ba, abin nufi matattu ne.
Mm.
Suna raye tare da mutane, suna tafiya, suna ci, suna sha, suna bacci, suna komai a wannan duniya ɗin, amma matattu ne.
Amma dai a mace suke. Na'am.
Wanda yake har ma a malamai ko kuma in ce kamar yadda Alƙur'ani ɗin yake bayyanawa, za mu ga cewa ayoyi da yake kawo mana wannan da yake da suka zo su wanda za mu iya ɗaukan cewa Alƙur'ani har yana nuna mana cewa wannan rayuwar da suke, wato da su ci, za su sha, da su yi tafiya, da su yi waye da sauransu, irin rayuwa da muke ta wannan duniya ɗin, ga nan matattu ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda har ya haikaito mana cewa abin da ya tabbatar mana akan wannan.
Na'am.
Saɓanin waɗansu kuma wanda ba ma tare da su a wannan duniya ɗin, a wannan rayuwa ta zahiri ɗin, amma Alƙur'ani ya kira su rayayyu.
Su rayayyu ne. To malama, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tare da malama ta Malama Hauwa Suleiman take mana bayani dangane da mutanen da suke rayuwa a cikin wannan duniya ta zahiri amma kuma matattu ne. Alƙur'ani ya kirawo su da hakan. Kuma sannan akwai mutanen wanda ba sa rayuwa da mu a zahiri a cikin wannan duniyar, amma Alƙur'ani ya kira su da su rayayyu ne. Idan ba mu manta ba, a nan muka tsaya muka je hutun rabin lokaci. Za ki ɗora mana daga inda aka tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yau wato idan muka duba ma'anar rayuwa a mahanga ta Alƙur'ani da ma'anar mutuwa, za mu ga cewa to ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda muka sani, ba za ta iya taƙaita ko kuma mu ce ba za ta iya zama abun koyi a matan zamanin ta kawai ba. Saboda me? Saboda abun ya ƙara fito mana fili, in abun mu kawo misalin ayoyi ne da suka mana nuni ga cewa waɗanda suke irin wannan rayuwa ɗin gashi matattu ne, ga waɗanda kuma suke wannan koda ba sa cikin mutane a rayuwar duniya ɗin rayayyu ne, to ƙila ya ƙara fito mana. Kamar ya zo a Suratul Fatir aya ta 22.
Na'am.
Allah Ta'ala yake cewa manzansa, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Ko kuma ya zo a Suratul Baqara aya ta 171. Allah Ta'ala yake siffanta wasu nau'in mutane ɗin, summun bukumun umuyun fahum la yarji'un.
Fahum la yarji'un. Na'am.
To, waɗannan mutane in muka duba aya ta farko, Allah Ta'ala yana cewa manzansa, kai fa ba za ka iya tunatar ko kuma ka sa waɗanda ba za ka iya tunatar wanda suke makabarta ba, ba za ka iya tunatar da wanda suke makabarta ba. Wato maganarka na kira na da'awa da kake su zo ga addinin nan, su zo ga tafarkin Allah Ta'ala.
Na'am.
To, waɗanda suke makabarta, su waye suke makabarta? Matattu wanda sun bar wannan duniya ɗin, wato sun rasu sun bar wannan duniya ɗin.
Na'am.
Su ake kaiwa makabarta a binne ko?
Na'am.
To Alƙur'ani ko in ce Allah Ta'ala yake cewa manzansa, To waɗanda fa suke maƙabarta ba za su iya jin maganar ka ba. Wato kunnensu tunda wannan tasiri na rayuwar wannan duniya, ko in ce ta rayuwa ta haƙiƙa na mutum kamar yadda muke gani a wannan duniya ɗin, ta hanyar ji, gani, magana ko da sauransu, shaƙa.
Na'am. Na'am.
To amma dai ta ina mutum yake karɓan shiriya shine ta kunne zai ji abin da ake bayani, sannan ta ido zai gani, sannan ta baki zai yi magana. Wanda yake wa'annan kaman alami ne na zahiri da mutum zai ji su.
Na'am.
In aka je kuma na baɗini, wato ɓangaren ma'anawiyat, abin da yake shine na haƙiƙa, wato ta hanyar basira wanda yake rayuwa akan fiɗirarsa da Allah ta'ala ya halicce shi a kanta, wanda yake ita za ta ja shi zuwa ga wannan ibada ɗin. To shine ta hanyar wannan kunne da ya ji zai karɓa. Ko kuma ta hanyar ma ba ma ta kunne ba, ta hanyar tunani ko wani abu ne ya same shi, fiɗirar za ta karɓa. To amma dai kinaya ga wannan aya ɗin da Allah ta'ala ke cewa manzansa ba za ka iya kiran waɗanda suke maƙabarta ba, ko kuma maganar ka waɗanda suke maƙabarta ba za su iya jin ta ba.
Na'am.
To mene ake nufi da wanda suke maƙabarta? Waɗanda suka bar wannan duniya ko?
Na'am.
To amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi shin yakan je maƙabarta ne da awat ɗin mutane zuwa ga musulunci? Mun san cewa manzo yakan yi da'awat ne ɗinsa ne, ko in ce yana kiran mutane ne wanda suke rayuwa a wannan duniya yake tare da su, suke rayuwa irin wacce muka sani ta zahiri.
Na'am. Na'am.
To amma me zai nuna mana kenan waɗannan mutane saboda suna rayuwa ba akan fiɗirarsu da Allah ya halicce su da ita ba?
Na'am. Ya'ani ayar Ƙur'anin dai ga ta a zahiri tana magana ne da 'yan maƙabarta.
Aha.
Amma kuma a yadda a tafsirinta yadda ya zo mana ba fa da 'yan maƙabartar take ba.
Aha.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kika faɗa ba zai je maƙabarta yayi da'awa ba.
Yawwa.
Yawwa, to ga wanda fitirarsu daman ta yi tsatsa. Na'am.
Hankali abin da yake nuna mana kenan. Tunda manzo zai shiryar da mutane ne wanda suke raye yake kira, yake nuna musu, ya musu bayani.
Na'am.
Ba zai je wanda sun bar wannan duniya yanzu lokacin aiki ya yanke.
Na'am.
An riga an rufe fayil ɗin aiki. Hankali ba zai iya karɓa ya ce kuma to manzo yanzu zai je maƙabarta ne ya kira su, lokaci ya ƙare, ba su da wannan lokacin yanzu na wannan aiki.
Na'am.
To ashe kaga ashe rayuwa da ake nufi Alƙur'ani yake nufi shine rayuwa ta haƙiƙa da take da ma'anar rayuwa, wanda yake rayuwa akan fiɗirarsa. Saboda wanda ya kauce wa kan fiɗira kuma ya tafi wata hanya daban, to yanzu shi tamkar macecce ne ma baya raye a wannan duniya ɗin. Sai ya zama shine kamar yadda kuka aya ta gaba cewa summun bukumun umuyun fahum la yarji'un.
Fahum la yarji'un. Na'am.
Gaba ɗaya hanyoyin da za su karɓa ɗin sun riga sun toshe su, kamar yadda aya ɗin ta nuna mana a zahiri kunne da muka kawo cewa da gani da sauransu. To gaba ɗaya saboda sun riga sun ɓata fitira ɗin, sun lulluɓe ta da datti, ta riga ta yi tsatsa, sun kauce daga kanta, ba sa rayuwa akan wannan fitira ɗin. Saboda haka mai tunatar da su wannan fitira ɗin, wanda zai musu bayanin abin da fitira take so ɗin ta tafi a kai, saboda ta je ta isa, ko in ce mutum ya isa ga wannan hadafin halitta ɗin.
Na'am.
Sun riga sun ɓata waccan fitira ɗin, sai ya zama ba za su iya ji ba bare su amsa. Shi ya sa ma sai ya zama abin da zai zo gare su isgili,
Da ƙaryatawa.
wannan da ƙaryatawa da kuma abubuwa mabambanta, har ma wasu ya kai ga isar da cutarwa na jiki ga shi manzo ɗin sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Na'am.
To kaga ashe idan muka duba ta nan za mu ga cewa me ake nufi da rayuwa ɗin. To haka nan dangane da rayuwa ta haƙiƙa kuma waɗanda kamar yadda muka ce wasu mutane ba sa tare a cikinmu a wannan rayuwa ɗin, amma kuma Allah ta'ala ya kira su da cewa rayayyu ne, wanda yake in muka ga kamar a ɓangaren wanda suka yi shahada,
Wanda suka tsaya a tafarkin Allah.
yawwa, har ya zama an raba su da wannan duniya ɗin, wato amma duk da ba sa cikinmu suna wannan rayuwa ta zahiri da muke gani, Allah ta'ala yana ambata mana da cewa su rayayyu ne ba matattu ba.
Na'am. Ba matattu ba.
Suna raye kuma mu ne ma ba ma iya mu gansu. Suna rayuwa a cikinmu ɗin, amma mu saboda me? Saboda wannan rayuwa ta zahiri mun gafaltu da duniya ta zama mana shamaki.
Na'am.
Ba za mu iya mu gansu ba. Saboda haka suna rayuwa, amma kuma waɗanda suka yi ƙoƙari suka kau da wannan hijabi ɗin, suka haɗa alaƙarsu da Allah ta'ala ta yi ƙarfi, suka haɗa alaƙarsu da waɗannan bayin Allah ta yi ƙarfi, To su ba bambanci a gare su wai cewa suna wannan duniyan ne ko kuma sai sun fita daga wannan duniyan ne da su iya ma haɗa mu'amala da irin wannan bayin Allah ɗin. Wato suna wannan duniya ɗin suna rayuwa da mutane haka, amma kuma suna rayuwa da wa'yancan ɗin.
Na'am. Na'am.
Suna iya ganin su, suna iya mu'amala, suna iya in ma sun kauce ne su zo su shiryar da su, su musu bayani kamar yadda lokacin da suna raye a tsakanin mutane, wanda ya ba daidai ba za su nuna masa, wanda ya zo da tambaya za su mar bayani.
Na'am.
Haka nan bayin Allah da suka yi ƙoƙari suka kasance akan tafarkin Ubangijinsu, suka haɗa alaƙarsu ta yi ƙarfi yawwa da Allah Ta'ala, wato suka zama bayin Allah na gari, suka kusanci Allah Ta'ala kusanta, suka haɗa alaƙarsu da waɗannan bayin Allah ɗin, haka suke rayuwa da su tamkar irin lokacin da suka rayu da mutanen da suke ganin su a zahiri.
Na'am. Suka dake. Na'am. Na'am.
To saboda haka ashe za mu ga cewa rayuwa, abin da ake nufi da rayuwa ta haƙiƙa a wanda Allah Ta'ala yake nufi ya kuma bayyana mana Alƙur'ani mai girma, shine rayuwa akan wannan fiɗira ɗin, wanda yake har ma a ta nan za mu ga cewa ta ɓangare guda waɗanda ba sa rayuwa akan wannan fiɗira ɗin, kamar yadda Alƙur'ani ya ce mana manzo ba zai je ya tunatar da wanda suke makabarta ba. Kaga ashe kenan gidajen irin wannan mutanen da suke rayuwa ba akan fiɗirarsu ba ya zama tamkar makabarta ne.
Na'am.
Wato ya zama guri ne da kawai in suka je duk suka yi rayuwar suka waye za su dawo nan makabartarsu kenan. Su suna tsammanin suna raye, amma tunda ba sa rayuwa ta haƙiƙa, ba sa kan fiɗirarsu, ba sa kan tafarkin Allah Ta'ala, to saboda haka tamkar matattu suke, saboda rayuwar tasu ba ta amfanar da su da komai, wato ba za ta isar da su ga Ubangijinsu ba, sai dai ma ƙila ta ƙara nisantar da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka tamkar wanda ya bar wannan duniya ɗin ne ya rasa muhula, ya rasa fursa ta aiki da zai kusanta ga Ubangijinsa ya yi ibada.
Na'am.
To amma kuma su kuma ta nan da Allah Ta'ala yake ce mana wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku yi tsammanin waɗanda aka kashe tafarkin Allah Ta'ala wato su matattu ne.
Amwat bal.
Yace bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, su rayayyu ne. To har Allah Ta'ala zai ce to yake so ya nuna mana cewa ƙila su ce to rayayyu ne ba ma ganin su, sannan kuma ta ɓangare guda ai ba sa zuwa su yi abubuwa da za su iya rayuwa kamar yadda wanda yake nan ko in ce yake rayuwar wannan duniya ɗin ba a kashe shi ba, zai je hanyar da zai samo abinci yayi waye yayi waye.
Na'am. Zai je ya na'am.
Allah ya ce to inda rabbihim yurzaqun. Dama mun san shi ma wannan na zahiri ɗin Allah Ta'ala shine mai azurta bayi.
Na'am.
To haka su ma da wannan mu'amala ɗin an raba mu'amalarsu ta jiki da ruhinsu, wannan jiki na nan, amma kuma a matsayin inda suke rayuwa ko kuma in ce a matsayin mataki na sama da suka hau, suna da wannan jikin da suke rayu da ruhinsu yake rayuwa tare da shi, sai dai da nau'in irin wannan a matsayin na wannan halitta ko in ce na wannan duniya ɗin, ba irin na wannan duniya ɗin ba.
Halitta. Na'am.
To saboda haka za mu ga cewa a ita rayuwa ta haƙiƙa abin da ake nufi da ita wacce ce kamar yadda yanzu Allah Ta'ala ya bayyana mana, sannan kuma ga wacce natija da mu isa shine ga amsar tambayar mu cewa Sayyida Fadima salamullahi alaiha abun koyi ce ga matan zamaninta ko har da matan nan. To ashe kaga Sayyida Zahra salamullahi alaiha ga wannan bayanai da muka ji kamar yadda addini ya kawo mana, Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana nan a raye tunda suna kan rayuwa ta haƙiƙa, tunda ma su ne Allah Ta'ala ya sanya mu kalla abun koyi.
Na'am.
To tana nan a raye, ba wai saboda yanzu ba ma ganin ta a tsakaninmu yawwa mu ce rayuwarta ta taƙaita da wancan lokaci da ta rayu a tsakanin mutane a wannan rayuwa ta zahiri ba.
Awa haka zahiri ba. Na'am. Na'am.
Saboda haka tana nan a raye. Sannan kuma kamar yadda muka ce ta ɓangare guda waɗanda suka haɗa suka yi ƙoƙari suka kusanci Ubangijinsu, suka kasance akan tafarkin Ubangijinsu
Allah Subhanahu wa ta'ala kuma suka jajirce don su nuna da tsayuwarsu ga shi addinin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kafu.
yawwa yawwa, na'am.
Na'am.
Sannan kuma har yanzu suka fahimci wannan matsayin nasu a tsakanin halitta da Allah Ta'ala yanda ya halicce su, suka fahimci
Na'am.
Hadafin halitta ɗin.
Har zuwa su kai ga rabauta.
Yawwa.
To malama, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Da yake ba mu da isasshen lokaci ne, a koda yaushe sai kin koro mana bayani kuma sai mu wannan muna neman gafara a gare ki da a yafe mana saboda rashin isasshen lokaci.
Ba komai insha Allah, ba komai.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ki gida lafiya. Masu kallon mu, duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshen sa, sai kuma wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku tare da malamar tamu, Malama Hauwa Suleiman. Ni Nusaiba Muhammad Sunusi da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.